Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani daddaɗan update inda za ku ji wani sabon makami da ƙasar Iran ta ƙirƙira. Wato ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan makami ne za ku gan shi mai kama da siffar kifi. Wato makami ne hatsabibi na gaske wanda yake tafiya a ƙarƙashin teku, kamar yadda kuka san kifi yake tafiya a cikin ruwa. So alhamdulillah, wannan makami yana da nisan tafiya, wato yana da gudu sosai a ƙarƙashin ruwa. A yanda Iran ta yi bayani shine wannan makami sun ƙirƙire shi ne domin jiragen da suke ƙoƙarin ratsa tekun Hormuz, wato musamman irin ƙasashen jiragen ƙasashen Amurka, kamar yadda kuma ta ƙara tsawwalawa wajen ganin sai ta ratsa wannan kogi na Hormuz. Baya da haka, abin farin ciki kuma da zai ƙara biyo bayan wannan shine jiragen sun yi su da yawa kuma suna kan ƙera wasu har yanzu. Wato wannan ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Iran ta ƙara da cewar babu abin da ya tsole wa Amurka ido a halin yanzu irin wannan teku na Hormuz. Saboda haka su ma za su tsaya tsayin daka a kai wajen ganin cewar sun ƙara mallaka ma kansu wannan teku nasu. Bayan biyo bayan barazanar da ƙasar Amerika take mata na cewa ba mallakin Iran ba ce ba. Saboda haka dole za ta iya ƙwacewa. So amma yanzu an ƙara samun ƙwarin gwiwan cewa wannan teku ba zai ƙwacu ba, insha Allahu Rabbi. Baya da haka, za ku ƙara jin wani update mai daɗi a gaba, kamar yadda za ku ji cewar ministan harkokin ƙasar wajen Iran ya kai wata ziyara ta musamman zuwa ga ƙasar Beijing, inda suka gana, suka yi wani tattaunawa ta sirri tsakanin shi da takwaran shi, wato shi ma ministan harkokin wajen ƙasar a Beijing, wato China kenan. Ku biyo mu domin jin ya ta kasance. Wannan tattaunawa da suka yi ta sulhu ta biyo bayan jin labarin Donald Trump zai kai wata ziyara ta musamman zuwa ƙasar Beijing nan da sati mai zuwa. So ka ji wata dabara, sai ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya yi gaggawa domin zuwa su ƙulla wasu abubuwa na sirri, sakamakon kar wancan mutumin ya zo a ƙulla wani abun da kuma zai iya kaiwa da kawowa. So alhamdulillah, wannan shi ake cewa shigar wuri. Duk da dama kowa ya riga san cewar akwai ƙawance mai ƙarfi tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Iran, inda har ma ƙasar China ta yi ikirarin za ta taimaka ma ƙasar Iran da dukkan wasu nau'o'in abin da suke buƙata, walau kayan yaƙi, sojoji, kuɗaɗe da sauransu. Da kuma ƙasar Rasha ita ma ta yi wannan alƙawari. Ba abin da za a ce sai dai a ce alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, ku biyo mu domin jin yadda ta kasance. A yi sauraro lafiya. Fatan za a ci gaba da mana subscribe da like da kuma sharing na Rasulu Update.
Wani sabon makamin Iran ya baiwa duniya mamaki kuma ya ɗauki hankalin duniya. Yahudawa ciki ya gumɗi ruwa, na ciki na ciki sun yi shiru, sun kasa cewa komai. Wato masu kallo na, kawai ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi. Duk wanda ya tsaya ya ce Allah zai wa aiki, wallahi Allah zai tsaya mashi. Iran ta tsaya ta ce Allah kawai za ta yi wa aiki. Ta ce bayan Allah za ta kare, za ta taimaki raunana. Allah ya ce ta je, ya tsaya mata. Kuma wallahi mun ga tsayawar Allah. Mun ga tsayawar Allah dangane da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yanzu wannan hoton da kuke gani a saman sikirin ɗina wani hatsabibin makami ne da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙirƙira, ta ƙera, duk duniya ba a taɓa ganin irin shi ba. Kamar yadda kuke ganin shi a hoto, makami ne da suka yi shi da siffar kifi, kuma yana tafiya a ƙarƙashin ruwa ne, yana gudu a ƙarƙashin teku tamkar kifi. Kai ko masunta ba su isa su gane cewa wannan makami ne ko kifi ba. Gashi nan dai kamar da kuke gani, ƙira kifi aka yi masa, kuma tafiya yake kamar kifi. Yanda kuka san kifi na tafiya a ruwa, haka wannan makamin ke tafiya a ƙarƙashin ruwa. A can ƙasan ƙarƙashin teku wannan makamin ke tafiya. Yana da hatsarin gaske, yana da hatsarin gaske, domin ko farmakin wannan makamin farmaki ne mai abin al'ajabi. Iran ta gwada shi, ta ƙaddamar da shi.
Kuma alhamdulillahi, gwaji an yi gwaji cikin nasara, an yi gwaji cikin nasara. Yanzu kawai 'yan iskan nan ake jira, Yahudawan nan kawai ake jira su ce za su yi wani izgili, za su yi wani wawanci a wannan tekun na muga isarka, wannan sabon makamin zai fara aiki. Ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon, ku yi liking, ku aje ra'ayoyinku a ƙasan comment section. Tirƙa shi, a cikin wannan bidiyon za ku ji yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya aika saƙo zuwa ga kafircin duniya. Wato masu kallo na, zan so ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan ku yi min sharing ɗinsa domin ya shiga duniya, al'umman musulmi su gani su yi farin ciki, kafirci da kafiran duniya kuma su gani su yi baƙin ciki. Wato shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya aika da saƙo da kakkausan murya zuwa ga kafircin duniya, ga Yahudancin duniya. Idan na ce Yahudancin duniya ko kuma kafircin duniya, ina nufin Amerika da Isra'ila da sauran ƙawayensu masu bara masu baya don ganin cewa sun yaƙi Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shugaban ƙasar na Iran ya ce su sani cewa babu wani mutum da aka haifa, babu wani mai barazana da mutuwa da ya isa ya yi wa musulmi barazana su miƙa wuya. Inda shugaban ƙasar na Iran ya ci gaba da cewa su sun riga sun miƙa wuya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, don haka kuwa babu wani mutum da aka halitta, babu wani mutum da Allah ya halitta da zai sanya musulmi, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta miƙa wuya ga kafircin duniya, ta miƙa wuya ga zaluncin duniya, ta miƙa wuya ga 'yan ta'addan duniya. Shugaban ƙasar ta Iran ya jaddada wa Amerika da Isra'ila cewa ba a haihi ɗan matar da zai sa Iran ta miƙa wuya ba. Suna nan a matsayarsu fa, suna nan a matsayarsu na fafatawa. A duk lokacin da aka buƙaci fafatawa, to a shirye suke. Ba za su ƙara ɗaukar wani izgili ko reni ba. Kuma barazana Amerika da Isra'ila, to hari ne kai tsaye Iran za ta kai. Domin haka daga yanzu an daina yi wa Iran barazana.
Ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, ya kai ziyara birnin Beijing da ke ƙasar China domin ganawa da takwaransa ministan harkokin wajen ƙasar China, wato Wang Yi. Kamar yadda rahotanni suka zo mana da safe-safen nan, ƙasar China ta karɓi baƙuncin ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, a yau ranar Laraba, karo na farko tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar Amerika Israel a kan Iran. Kuma wannan ziyara ta ministan harkokin wajen ƙasar Iran Said Abbas Araghchi ta zo ne sati ɗaya kafin ziyarar da shugaba Donald Trump ya ce zai kai a birnin Beijing, wacce za ta kamawa 14 ga wannan wata da muke ciki zuwa 15. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Said Abbas Araghchi ya samu ganawa da takwaransa, wato Wang Yi, sun tattauna. Sannan wannan ziyara ta foreign minister Abbas Araghchi ta gudana ne tun jiya a daren Laraba, wanda a yau ne da safe suka samu tattaunawa da shi takwaransa Wang Yi, wanda kafin ziyarar foreign minister na ƙasar Iran Said Abbas Araghchi an samu kiran waya kusan kwara uku waɗanda suka gudana tsakanin shi foreign minister na ƙasar Iran da kuma ƙasar China, wanda rahotanni sun bayyana cewa ita China ɗin ce da kanta ta gayyaci Said Abbas Araghchi domin ya kai ziyara ƙasar China don a tattauna, kamar yadda gidan jarida wanda ƙasar China take ɗaukar nauyi ya ruwaito. Sai dai kuma officially China bata bayyana cewa ita ce ta gayyace shi ba, amma dai a ƙarƙashin ƙasa su 'yan ƙasa sun tabbatar da cewa China ce ta yi wannan gayyata domin Abbas Araghchi ya zo a tattauna akan irin tension ɗin da yake buƙata, domin Donald Trump ya nace yana ta roƙon ƙasar China ta yi ma Iran magana a bari jirage su dinga wucewa a mashigin Hormuz, wanda Iran ɗin ta ce a'a, ba za ta buɗe ba. So abin da nake tunani, dalilin da yasa ita China ta gayyaci Foreign Minister Abbas Araghchi, saboda Donald Trump ya ce zai kawo ziyara wani sati. So irin duba da alaƙa da take tsakanin Iran da kuma China, kyakkyawan alaƙa, kafin Trump ya zo ya faɗi son zuciya ta yi, shi yasa aka gayyato Foreign Minister Abbas Araghchi ya zo ya faɗi abin da Iran take so, abin da kuma ko da Trump ya zo, duk yadda za a kai ruwa rana, Iran ba za ta amince da kaza ba, ba za ta yi kaza ba. To ko da ya zo, China ta san ta hanyar da za ta bi ta tattauna da shi kuma a wanye lafiya. So abin da nake hasashe kenan.
Sakataren harkokin yaƙi na Amurka, wato Pete Hegseth, da shugaban rundunar sojojin Amurka General Don Kane da shugaba Trump na Amurka, dukkansu sun ce ɗan kai ruwa ranar da aka yi tsakanin Amurka da ƙasar Iran a gaɓar ruwan Hormuz bai kai a ce yaƙi ya dawo tsakanin Amurka da ƙasar Iran ba. Shi kanshi shugaba Trump na Amurka ya ce wasu 'yan hare-hare ne ƙasar Iran ta kai ma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ba wasu masu yawa ba ne, saboda haka babu damuwa a ce za a koma yaƙi. Shi kuma sakataren Pete Hegseth ya ce a yanzu ita Amurka tana sassauta abubuwan, ba ta son yaƙi kwata-kwata da ƙasar Iran, amma tana ƙoƙarin buɗe mashigan Hormuz don a wuce da mai na tankunan da ke dakon mai daga ƙasashe da dama a wannan yankin. Wato abubuwan da ke faruwa za ku yi mamaki, me yasa Amurka yanzu take gudun yaƙin? Al'amari ne fa mai sauƙi, ku karɓi defeat cewa kun faɗa a yaƙin nan. A'a, ba za su karɓa ba, izza ne da jiji da kai irin na Amurka. Amma zahiri komai ya tabbatu Amurka ta faɗa a wannan yaƙi, amma izza da jiji da kai ya hana Amurka karɓan kayi, shine gaskiyar magana kawai. Sun ce su ba su son yaƙi da ƙasar Iran, zaman lafiya suke so, amma suna son a buɗe mashigan Hormuz da ƙarfi. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Iran a wannan yanayin da ake ciki? Amurka ta ce ba ta son komawa yaƙi. Mu haɗa comment section.
Me yasa Larabawa suka kasa shiga yaƙin nan? Wato Larabawa sun yi karatun ta nutsu ne da abubuwan da suke faruwa a duniya, sannan duk da haka za su iya shiga yaƙin idan ya yi tsamari. Babban mistake ɗin da Amurka ta yi, kashe shugaban ƙasar Iran a ranar farko da ta fara yi. Wannan kisan nan, kashe shugaban ƙasar Iran nan a ranar farko da ta yi, ba ƙaramin mistake ba ne. Domin Larabawa sun tabbatar da cewa kashe shugaban ƙasar Iran Ayatollah Khamenei, wato an tsallakawa Iran jan layin da babu dawowa a cikinsa. Idan suka ce za su yaƙi ƙasar Iran, kamar sun yi suicide, saboda duk ƙasar da aka kashe shugabanta tana fusace, tana cikin jimami, kuma a ce ga makotanta sun ba da gudunmawa wajen kai mata hari, to wannan ba ƙaramin abu ba ne. To amma ita ƙasar Iran sai ta kai zuciya nesa. Maimakon ta yi attacking ɗin Larabawa nan da suka ba da haɗin kai wajen kai mata hari, sai ta yi attacking ɗin sansanonin ita ƙasar Amurka da suke wannan ƙasashe na Larabawa. Sannan kuma sun ga abin da ya faru tsakanin yaƙin Ukraine da kuma yaƙin Lebanon da Isra'ila da kuma yaƙin Yemen da ƙasar Saudiya da Isra'ila da Ingila da Amurka. Kar ku manta cewa Houthi na ƙasar Yemen tun 2015 suke yaƙi da ƙasar Saudiya da kuma Amurka. Yau shekara 11, amma har yanzu ba a yi nasara ba. Har yanzu Saudiya ba ta yi nasara ba da ita da Amurka. Sannan kar ku manta ƙasar Isra'ila tun da aka fara yaƙin Gaza take attacking ɗin Lebanon, wato Hezbollah, amma har yanzu ba ta yi nasara ba. Sannan lokacin da yaƙin Gaza ya yi tsamari, Houthi suka fara tara jirage. Ƙasar Ingila da Faransa da Amurka sun shigo cikin wannan yaƙi domin su yi kwata-kwata da Houthi, amma me ya faru? Sun gaza. Duk cika bakin nan da Donald Trump ya ce Houthi za su fuskanci yaƙin da ba su taɓa fuskanta ba, za su fuskanci makamin da ba su taɓa fuskanta ba. Me ya faru? Me ya biyo baya? Ba abin da suka iya. Dole sai zuwa suka yi suka samu 'yan Hutun, suka zauna suka yi tattaunawa domin neman mafita. Ku sani ba, Hutun nan da kake gani, Iran ce ta ba su training, ta koya musu yadda ake haɗa makamai. Lebanon ɗin nan, Hezbollah, Iran ce ta ba su training kuma ta koya musu yadda ake haɗa makamai. To mutanen da cikin shekara 10 suka kasa gamawa da Huti, ta yaya za su iya yakar waɗanda suka ba wa Huti training da kuma yadda ake haɗa makamai? Ta yaya za su iya yakar ta? Shi yasa ƙasashe da dama daga cikinsu suka ja baya, suka kasa mai da martani zuwa ƙasar Iran. Bayan wannan, sun lura da yadda yaƙi yake tafiya a ƙasar Ukraine. To duk mai hankali zai lura ya sani cewa idan yaƙin nan ya ɓarke tsakanin Larabawa da Iran, ƙasashen China da Rasha da wasu ƙasashe da basu fito sun nuna kansu ba za su ringa taimakon Iran ta ƙarƙashin ƙasa domin ganin cewa ba a cin mata ba. Sannan sun san cewa shigarsu cikin wannan yaƙi ƙara ta'azzara matsalar energy zai yi, wato matsalar crude oil da kuma matsalar gas. Saboda haka idan suka shiga cikin wannan yaƙin, kamar sun buga wa kansu kusa a kafa ne. Amurka yanzu neman mafita take, kuma mafitan nan ƙasar Isra'ila ko kuma ƙasar Iran. To muna zuba ido dai mu ga yaushe za a samu matsaya a wannan yaƙi, domin kada yaƙin ya zama na yankin gaba ɗaya. Amma duk da haka, duk da Larabawa ba su shiga yaƙin nan ba, nan gaba kaɗan idan suka tabbatar da cewa Iran tana attacking ɗin mutanensu ne, da kai hari kan mai uwa da wabi ƙasashensu, tabbas za su shiga cikin yaƙin nan. Duk wahalar da za su sha, za su haƙura su shiga. Tabbas Larabawan suna da kuɗin da za su iya yin